Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na yi alƙawari jiya a cikin bidiyon da muka wallafa jiya, insha Allahu yau za mu ɗaura kamar yadda muka yi muku alƙawari. Ga batun shan maniyyi, ni dai har a safiyar yau na yi bincike na kuma karanta ga batun shafa maniyyi a fuska. Har yau dai babu wani binciken masana da ya tabbatar da hakan na maganin ƙuraje. Amma idan ma ya yin ba abin mamaki ba ne, duba da irin sinadaran da ya ƙunsa. Kuma an ji da yawa cewa matan da suka yi hakan na nuna gamsuwarsu kaso 99 kan hakan cewar akwai biyan buƙata. Shawarwari daga likita ga masu yin hakan kamar haka. Da farko, a tabbatar da tsaftar al'aura a koda yaushe, ba sai in ana shirin saduwa ba. Na biyu, maza ake canja boxer aƙalla sau 4 a sati, mata kuma ake canja fan aƙalla sau 10 ko sau 14 a sati, sau 2 kullum kenan. Na uku, a matsayinki na mace, ki guji matsi tare da cunkushe abubuwa a farji da sunan tsuke kai, domin fa ba fa bola ba ce ke, kina kashe gabanki ne ba tare da kin sani ba. Na huɗu, aski duka mazan da matan aƙalla duk kwana 30 zuwa 40. Na biyar, rashin tsafta in ya haɗu da infection, ko kuna yin wannan ba za ku ji daɗin saduwa ba. Don haka ake tsarki da ruwan ɗumi ga duk wanda ya samu dama. Na shida, ga mata, ku daina wanke farji da sabulu. Ku sani, farji na wanke kansa da kansa, shi ya sa wani lokacin za ku ji abu mai yauƙi mai haske na fitowa. Wannan ba infection ba ne, aiki ne na Bowman's gland, wanke ku ya yi. Na bakwai, ake ƙoƙarin gwada wani post ɗin, kada kullum a ce wannan tsotson sai an yi shi, in yayi yawa to fa zai zama da larura. Kamar yadda a gobe idan Allah ya kai mu za ku ji abubuwan da suke larura. Na takwas kuma, a kuma rinƙa motsa jiki akai-akai domin hakan zai taimaka matuƙa gaya. Allah ya sa mu dace, amin.